Ni dai na saba idan misali a ce zan yi wa'azi, kamar yanzu a ce misali wa'azin dare, zan la'akari ne da mutanen da ke gabana wanda da su nake magana. Ba na tunanin cewa ma wasu za su ji ni daga baya. Amma wannan lokaci namu zai zama da ɗan wahala tunda ba ina ganin mutanen da nake magana da su ɗin ba ne. Ana ainihin an ɗauka ne a zo a sa daga baya. To zai zama dai zan ɗora shi akan abin da nake saboda cewa ina ganin mutane kenan, su ma suna gani na. To abin da zan faɗa ba wani abu ne illa abin da dama muka sa faɗa shekara da shekaru, ba wani bambanci. Kalma ɗaya ce dama. Maganar tunatar da juna mu a matsayinmu na musulmi kan abin da ya rataya a wuyayenmu na kasantuwar musulmi a wannan zamani da muka samu kanmu a ciki da kuma wannan nahiya da muka samu kanmu a ciki. Domin wajibin farko na iya sauyawa daga lokaci zuwa lokaci, daga muhalli kuma zuwa muhalli. Yanayi kuma na iya sakewa daga wani yanayi kuma zuwa wani yanayi. To a daidai wannan lokaci namu, a daidai wannan muhalli namu, a kuma daidai yanayi abin da ke faruwa a halin da muke ciki yanzu, akwai wani abin da ya rataya a wuyanmu. Na farko dai mun sami kanmu a wata al'umma wadda a da can tana ɗaure ne akan addinin musulunci, sai aka zo aka mallake ta, aka zo mata da wani abu wanda aka ce ba ruwansa da addini. Amma a bisa gaskiya ba ba ruwansa da addini ba ne, yana da ruwa da addini, ba ruwansa da addinin musulunci ne. Yawa, duk wani abu wanda ke ba musulunci ba, to kira shi da abin da ka ga dama, amma ce masa ba musuluncin ba. Alƙalla abin da dai mun san dai abin da yake ba musulunci ba, mun san sunansa a istilahin, amma kira shi abin da ka ga dama. A faɗin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi, al-kufru millatun wahida, kafirci addini guda ne. Saboda haka in dai aka ce abu ba musulunci ba ne, to sunansa kufur kenan. To amma dai an ce mana ba musulunci ba ne, ko kuma an ce mana ba addini ba ne, kuma al'umma ta tsoro akai, kuma ana ganin kamar wannan abu shine zai zauna kila shikenan ilal abad, ba mu sani ba. Su dai a ganin mutane kamar shikenan haka za a rayu kawai. In an magana sai su ce mana ai ƙasar ba ta musulmi ce su kaɗai ba, ko kuma su ce ainihin aka kawo batun addini za a kawo rigima ne. Su suka mai da addinin ɗin rigima, amma shi addini ba rigima ba ne. In ma addini wani addini rigima ne, to ban da musulunci. Musulunci ba rigima ba ne. Musulunci yana nufin saranda ya zuwa ga Allah ta'ala, miƙa wuya ga Allah mahaliccin sama da ƙasa. Bayan da za wannan ya zama shine rigima. To ala yi halin wannan wurin halin da muka samu kanmu a ciki kenan, da kuma da muhallin da muka samu kanmu a ciki. Sai kuma abubuwa suna ta sakewa, yanayi na ta sakewa. Muna tun ana shekarun da ake ganin al'amura gyaruwa za su yi, sai kuma daɗa taɓarɓarewa suke, sai kuma daɗa nesa ake yi daga al'amarin addini ɗin. Sai kuma su kuma makiya suka san wata hanya na kawo mana rigingimu wanda yake zai hana mu ma tunani. Suka kawo mana rigiman ɓangaranci, aka ce mana sunan mu kudu da arewa. Ana ta rigiman kudu da arewa, ja'in ja'in tsakanin kudu da arewa ya ɗauki hankalin mutane kwarai-kwarai da gaske na tsawon lokaci. Sannan kuma aka zo aka bayan kudu da arewa ma aka zo a cikin kowanne ma aka ba shi nasa ɓangarancin. Kudu ma na da ɓangarori, arewa ma na da ɓangarori. Sannan kuma aka zo aka ba mu wata mahanga ta daban na addinai, aka ce mana sunan mu musulmi da kirista. Aka sake zo aka ba mu waɗansu mahangan na daban, aka ce sunan mu ƙabiloli, sunan mu ƙabila da kaza, ƙabila da kaza, har da ma abin da bai kamata ma a ce akwai shi da sunan ƙabila ba, shi ma an kawo mana shi aka ce shi ma sunan ƙabila ne. To sai kuma wani rikicin da ya wuce wannan ba, shi kuma cikin addini din aka zo aka ce mana ɓangare kaza ne da ɓangare kaza, shi ma addinin an rarraba shi, akwai yan kaza, akwai yan kaza, yan kaza. Duk wannan shi ya ɗauki hankulan mutane. Yanzu ta yadda kenan duk lokacin da kake magana su mutane ba sauraron ka suke ba, kallon ka suke su ga cewa wai a ina za su aje ka.
Kai ɗan menene? Shikenan abin da ya dame su. Ba su ma sauraron mai kake cewa, komin magana da duk maganar da kai, duk hankalin da ka kawo, duk hujjojin da ka kawo, duk ba shi ya dame su ba. Kai ɗan menene? In kai nasu ne, to ka yi daidai, abin da ka faɗa daidai. In ba nasu ba ne kuma, duk abin da ka faɗa ba daidai ba ne. In suna da nasu kuma, duk abin da nasu ya faɗa daidai ne ko ba daidai ba ne. Kuma in wani ba nasu ba ne, ko mai faɗa ba daidai ba ne. Bilhassil ma wasu ma ba sa ma sauraron kowa sai nasu ɗin kawai. To wannan duk ayyuka ne da aka ingizo mana. A wani lokaci idan muna zargin maƙiyanmu da akan waɗansu abubuwa da suka same wasu kan ce, to ku me yasa kuke zargin wasu na waje, alhali ku ba kuna da laifi? Wasu ce eh, akwai laifuffukan da yake namu ne, tabbas akwai. Dun da in an ingizo mana daga waje, ya kamata a ce mu ba mu yarda an ingizo mana batun farko, kuma in an ingizo mana ma ya kamata mutum kuɗi. To amma akwai abin da kuma yakan fi ƙarfin mu, wanda yake mu ba za mu iya yin komi ba tunda an riga an samu a ciki. Alal misali, ƙangin da aka samu a ciki na mulkin mallaka, ba mu ka samu kan ba, kuma ba mulkin mallakan ya riga ya fi ƙarfin mu ne ta yadda ainihin ba mu iya da shi ba har ya zuwa lokacin da muka rabu ta hanyar sasantawa mu da shi. To amma yanzu kuma dai shi yana nan yana ɗora idanunsa da ma hannuwansa da ƙafafunsa ma a kanmu, yana ganin cewa abin nan da ya zo ya ɗora mu akai yana nan daram. Saboda haka kullum shi ke kunno mana waɗannan masifofi ta yadda zai tabbatar da cewa wannan ne zai tabbatar masa da cewa abin da ya kawo shi nan yana nan yana tafe. Me ya kawo shi? Bai zo domin ya kawo mana abin da mutane suke tsammani ba, wai sa tsammani ya kawo mana ko wayewa ne, ko ya kawo mana ci gaba ne, ko ya kawo mana ilimi ne, ko ya kawo mana adalci ne, ko ya kawo mana, ba ko ɗaya. Ya zo ɗiban dukiya ne domin ya azurta kansa. Bai zo domin ko ɗaya daga, bai zo domin ba, ya zo domin kansa ne. Ya zo ɗiban dukiya ne kawai, kuma abin da yake ɗiba kenan. Abin wannan abubuwan duk da ya kawo, in ma ya kawo su, ya kawo su ne don su taimaka masa wajen ɗiban dukiyarsa. Kuma yanzu rigingimun da yake kakkawowa, shi na haddasawa ne domin ya ba da shi dama ya ci gaba da ɗiban dukiyar nan. Kuma ɗiban dukiyar kawai dame shi. Mu nan ba su ɗauke mu a bakin komai ba illa muhallin da za su zo su ɗibi arziki kawai, shi kenan, illa iyaka. Arziki, muna da arziki da wanda ke biza a ƙarƙashin ƙafafuwanmu, da kuma wanda yake ainihin gumin mu ya fitar na ayyukan abubuwan da muke nomawa da abubuwan da muke sana'antawa, da kuma ainihin ma na ƙwaƙwalenmu, abubuwan da ainihin ayyukan da za mu iya yi, da kuma jikunan ma ayyukan mu na ƙarfi wanda za mu iya, da sauran sauransu, duk su suke amfana da shi.